To kuna gani dai yanzu karatu na fito muku jama'a cewa abin da nake waɗannan da matsala altafan nan ko babu. Ku ruwaito wannan, ku ruwaito wannan, ba za su taɓa haɗuwa ba, duk ku inganta su. Yau inda malamin da zai iya taimaka mana ya gyara mana al'amuran nan muna murna, ya fito da mu haske, wallahi tallahi raina kuna yake da ganin abubuwan nan ba da daɗin rai ba. To amma annabi gaba yake da duk wani babba. In ana magana annabi ma ba wani babba. Ai ba wani babba sai annabi, in dai ba Allah ba. Shi ko dama girman Allah da nan ba ɗaya ba ne. To ku kula da kalma da kyau, yuha ilai salasa asharata sanatan yuha ilai, duk Bukhari ne ya roto, ya kawo waccan bai faɗa ƙarara ba, ya datse khashitu, amma dai Asqalani ya cika mai shi ko Bukhari Muslim ma kawo ƙarara, na kawo muku lafazin. Summa umira bil hijrati, sannan aka umarce shi da yin hijira, fa hajar ashara sinina, yayi hijira shekara 10. Wa mata wa da 63, yayi wafati yana da shekara 63. Dan Allah wannan bata isa ba idan wani fikihu ake son a fitar a muddar zaman Annabi Makka, muddar zaman Madina, muddar shekarun ma'aiki, ba a samu riwaya da ta gamsar da mu abin da ake buƙata ba. To tambaya shine me ribar waccan da aka kawo? Ita ce tambayar. Waccan da aka kawo ya rayu 7 zuwa 8 yana hauka, ya rayu 7 zuwa 8 ana wahayi, ya rayu shekara 15 da ba za ta taɓa haɗuwa da wannan ba. Kuma aka kawo ta aka inganta, aka baza wa duniyar musulunci ta kan asahul kutub. Tambayar shine meye ribar da ake nema a ciki? Na'am, kun san amsar ai. Waɗanda suka biya ai wannan aikin su ne da riba a yaɗa wannan magana. Shine rusa imanin mutane da gaskiyar annabtar, da fidda mutane daga cikin addinin ta fuska fulan da dabara, ta yadda su suka shigo addinin ta ƙarfi da yaji, duk da ba ƙarfi da yaji ba wanda ya ce musu sai kun shiga, illa dai ƙarfinsu ya ƙare, ba za su iya yaƙar addinin ba. Kamar da a tarjama Abu Sufyan duk munafincin nan na malamai sun rubuta sun inganta, har ma'aiki ya bar duniya Abu Sufyan bai daina fatan ya kuma samun bataliyar yaƙi ya dawo da dagaggakin baya ya sabunta su. Ina ma zan samu mataimaka da zan sabunta yaƙi na da kai. Sun rubuta wannan duk radiyallahu nan da ake yi a kansa. Saboda me? Matsalar sun biya an yi aiki annabi ya arha, ga ƙauna ga ganin girma, amma kuma sharrin an yi dabara an saƙa shi ya zama ilimi, ya zama addini, arwace shi da asani da an inganta. Da haka ba ka gane ma aibin abu ba. Ana cewa da kai mutum yana burin ya kuma samun bataliya yaƙi, ya afka wa annabi da yaƙi, hatta kai ga annabi ya wayo da kikirjinsa, kana jin ƙaunar wannan mutum, kana ce mai radiyallahu anhu, kuma da an faɗi wannan abu da yayi kan annabi sai ka ji zuciyarka tana ta farfasa. Fulan ya ci ko bai ci ba? Sai da Allah ya yi iyaka fici ya ci. Ga girma annabin ana ƙaunarsa, amma kuma ga wannan abu a gefe ya fulan ya yi ya ci. To su ne masu wannan abun, don sai da annabi juya da kikirjinsa. Kuma na karanta muku cikin muqaddima shi ke cewa bi su a hankali, kana da ragowar lokaci. Abin nan duk da suka yi mana yanzu lokacin ramawa ya zo. Ai ba mu san haka ba, da mun shiga da wuri. Rashin basira ya sa muka tare shi a filin yaƙi. Kamata a ce mun shiga da wuri. Wannan jan da muka ya jinkirta mu, amma yanzu an juya falmaran mu yi mata sabon aiki. Kai da ƙuruciya jikinka, gashi yanzu wallau ka jasiman min amrihim, sun ɗauko maƙogwaro mai haɗari sun sa hannunka. Nan ya dinga tsara mai, dinga tsara mai, dinga tsara mai, da yake tsohon karen farauta ne. Shi ya dinga yi wa Mu'awiya training na irin wannan duk abin da aka yi. Kuma yana littattafan mu wannan abin, abin mamaki. Wai ka ga mutane kuma da an ɗauko na su ca, wai wannan abin duk da aka yi annabi, fulan ɗin nan da ake kulle kullen nan, kaidin da makirci, ya za a tarwatsa bayan annabi a nike ta, wanda kuma gashi aikace ta faru. Haka duk a jiki a gun mutane aikin banza ne wannan, ba komai ba ne wannan. Kawai duk girma duk manya ne, duk shugabanninka ne.
Da annabin da wanda suka yi fulan aka daddatse kan ƴaƴansa, aka mai da su tattaka, aka musu kisan wulakanci, karnuka suka dinga cin naman su. Din shugabanninka ne, sai zaman ka lafiya, zaman ka dan aljanna, sai ka bi su akan wannan rubabban tunanin nasu. Kaga malami da kwarjini yana fara maganganun, zai gan shi zigidir, kaga mahaukaci ma ya fi shi. Kuma a ƙarshen abin da zai faru kenan, ba zai iya kawo maka hujja ta ko da hankali, ballantana ta ilimi ba. Ga ilimin tili, amma tun da ya bar hanyar ilimin sai ga ya zama banza kuma. Duk kwarjinin malami, billahi azim, duk ƙwarewarsa a mantiki da falsafa, yana fara goya wa Banu Umayya da fi'atul bagiya baya ta'addancin nan, sai ga ya zama bagidaji. Sai kaga basirar ta tafi, ya koma yana tashirman banza, sai ka gan shi zigidir ba kima. To suwa suka zuba wannan? A Buhari da Muslim. Annabi ya rayu shekara 7 ko 8 yana jin su harguwa da suwa, bai san me yi sawa, sai bayan nan wahayi ya zo, kuma da kansa yana faɗa, ina tsoron hauka ne ya sami ni, hauka ne sami yana cikin wannan littafin. To tambayar da nake ta shi ne, wai suwa suka kirkiri waɗannan, kuma me wani hadafi suke so su cimma? Kafa imani, tabbatar da imani da manzon Allah da ƙaunar manzon Allah da girmama shi ne yasa aka yi waɗannan? Ko duk in ka ga Allah zaka ce aka sun su ake buƙata, to su waye suka yi? Ni tambayar da nake kenan. Duk malamin da ya tunzuri ya fusata ya miyanci ya haƙuri. Ga muhallin matsala ta nan ne. Wallahi ba wancan ahdasu na tarihi ba ne darajar ɗaya guna. Wannan matsalolin da na daɗe da jajjawa layi, na daɗe ina cigiyar ta ina musulunci ya zama haka. Da Allah ya tashi ya yi min wannan damuwa sai ya haska min gagun. Na ce to alhamdulillah. Shine kuka ji gaba ɗaya na canja layi, na canja salon magana. Mutanen nan ba mutane ba ne. Da haka aka fara. Da haka aka fara. A hankali, a hankali, a hankali. To ai ba da za a ce lokaci ɗaya ai a gama. Yau har gashi an zo kuma karatu yana yin kansa. Kuma duk masu son gaskiya na tabbata suna nan a nitsa suna bin al'amarin nan. Inda amsa ba wai yaƙar mutumin za ka yi ba, tun da ce ganar da ni, yi abin da ya yi, fito da jawabai, sharaɗi kai zama rainin hankali, hanyar da nake bi za ka bi, faɗa min littafin, faɗa min gun, karanta min nassin, in rabawa aka yi haɗa, in karo suka daidaita, in kuskuren fahimta ne gyara, in gani ne babba sosai nuna min, in wani abu ne yake a ɓoye da ban kula da shi ba fito da shi zuwa ƙarshe. In kuma babu kenan wannan abin haka yake. To adalci shine in ba za ka iya karɓar wannan gaskiya ba, ba kuma daidai ba ne ka ce da mutum ba zai bi ta ba don kai baka gamsu da ita ba, ko don shi bai isa ba a gunka. Na'am, kana da ‘yancin ka ce bai isa ba, sai dai kuma baka da ‘yancin ka hana shi ya ga kansa ya isa a gunsa ya bi fahimtar da ya yi, ka ce har shi kansa sai ka hukunta shi. Mafi muni kuma ka ce sai ka hukunta dukkan tunanin mutane, kai tun da baka yadda ba dole kowa ba zai yadda ba yadda kake so za. Allah bai ce haka ba. Ko mushrikai ce aka yi qul hatu burhanakum, ko ba ka ce ba? To jama'a kuna taya ni fahimtar wannan yanzu karatun ko?